Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. Ana ci gaba da gwabza fada tsakanin sojin Isra'ila da Hezbollah a Lebanon, kuma an kashe sojin Lebanon ɗin biyu. Wata guguwa da ta tashi a tsibirin Taiwan ta haddasa tashin gobara da hallaka mutane tara. A Najeriya kuwa, ana ci gaba da aikin ceton waɗanda kifewar kwale-kwale ta ritsa da su a jihar Neja.
Da safen ga kuma da nake magana da kai yanzu, aka tura mun hoto, yanzu muka ga mutanen da suke wajen suka tabbatar cewa sun samu gawa guda biyu. Kaga ya zama 20 babu biyu. Wanda mu kuma muna aiki ne da gawan da aka gani aka binne, haka wanda aka gani.
A ɓangaren tsohon shugaban, wato a ɓangaren guda kuma, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar a Najeriya ya yi ƙarin haske kan dalilin da yasa ake ganin wa'adin mulki na shekara 6 ne maslahar siyasar ƙasar.
Idan an samu shugabanci a Najeriya, za ki ga cewa ba wuya daga shekara ɗaya biyu an ƙara dawowa batun siyasa, kuma shi shugaban da yake kai baya samun nutsuwar da zai gudanar da wasu daga cikin ayyuka kafin ka ce me ya fara neman ƙara koma takara.
To za kuma mu je ƙasar Ghana har ma da Rwanda a cikin shirin, amma bari mu fara da labaran duniya tare da Rabi'atu Kabir Runka.
Birtaniya ta amince ta miƙa ikon gudanarwar tsibirin Chagos da ke a tekun Indiya zuwa ƙasar Mauritius. An ƙulla yarjejeniyar mai cike da tarihi bayan shafe shekaru ana tattaunawa kan batun, inda a yau kuma Firaministan Birtaniya da takwaransa na Mauritius suka fitar da sanarwar haɗin gwiwa kan batun. A ƙarƙashin yarjejeniyar, ƙasar Mauritius za ta baiwa Birtaniya aron tsibirin Diego Garcia na tsawon shekaru 99 domin ba da dama ga Amurka da Birtaniya su ci gaba da gudanar da sansanin su na soji a tsibirin. Shugaba Biden ya yi maraba da yarjejeniyar, inda ya ce hakan zai taimaka wajen tabbatar da tsaro a duniya. A bisa yarjejeniyar, Mauritius za ta tsugunar da al'ummar Chagos ɗin waɗanda Birtaniya ta kora domin kafa sansanin soji. Jonathan Powell, wanda jami'i ne a gwamnatin tsohon Firaministan Birtaniya Tony Blair, ya ce wannan matakin ya yi daidai.
What we did in the 60s was wrong. We treated them shamefully.
Ya ce abin da muka yi a shekarun 1960 ba daidai ba ne ba, mun aikata abin kunya, shi yasa gwamnatocin baya suka ba su takardar shaidar zama 'yan Birtaniya. Rundunar sojin Lebanon ta ce Isra'ila ta kashe sojojinta biyu a kudancin Lebanon. Rundunar ta ce an kashe soja guda a yayin gudanar da aikin ceto tare da ƙungiyar agaji ta Red Cross, inda gudan kuma ya rasu sakamakon harin da Isra'ila ta kai wa sansanin soji ta sama. Sojojin sun ce sun mayar da martani nan take kan waɗanda suka kai masa harin.
The Lebanese army withdrew from positions on the border ahead of
Wakilin BBC ya ce sojojin Lebanon sun janye daga kan iyakar Lebanon da Isra'ilar a ƙoƙarin su na kaucewa shiga yaƙin da Isra'ilar take da Hezbollah. Wata wuta da ta tashi a asibitin kudancin Taiwan ta kashe mutum tara. Hukumomi sun ce wutar ta tashi ne bayan da gagarumar guguwa ta mamaye yankin, lamarin da ya kawo tangarɗa ga aikin ceto.
The cause of the fire is uncertain, though local reports
Wakiliyar BBC ta ce har yanzu dai ba iya gano dalilin da ya haifar da gobarar ba, sai dai rahotannin cikin gida na cewa wutar ta tashi ne sakamakon matsalar wutar lantarki. Guguwar ta kwashe kwana 2 tana shawagi a kudancin gabar tekun Taiwan kafin daga bisani ta afkawa yankin. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Tanzania ta dakatar da babbar jaridar intanet ta The Citizen bayan da ta zargi jaridar da wallafa abin da ya saɓa wa dokar ƙasar. Jaridar ta wallafa wani bidiyo a ranar Talata mai ɗauke da ƙorafe-ƙorafe game da sace-sacen mutane da kashe-kashen da suka faru baya-bayan nan. Hukumomi sun ce bidiyon ya ɓata wa ƙasar suna ya kuma karya doka. Jaridar dai ta goge bidiyon tuntuni, tana mai cewa an yi wa bidiyon nata mummunar fahimta. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun soki lamarin da suka kira da take haƙƙin faɗin albarkacin baki. Rundunar 'yan sandan Moldova ta sun ce hukumomi sun gano cewa Rasha na yunƙurin yin maguɗin zaɓen shugaban ƙasar da za a yi cikin wannan watan da kuma ƙuri'ar raba gardama ta shigar da ƙasar ƙungiyar Tarayyar Turai. Rundunar 'yan sandar ta ce an tura kuɗin da adadinsu ya kai dala miliyan 15 daga bankunan Rasha zuwa asusun 'yan ƙasar a cikin watan da ya gabata.
'Yan sandar dai sun ce kuɗin an ba da su ne da niyyar ba da cin hanci ga mutane domin su zaɓi wani ɗan takara da ke samun goyon bayan ƙasar Rasha. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Rabi'atu Kabir Runka da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila wasu kwaji a shimfiɗar shirin da labaran duniya, sojin Labanan sun ce an kashe sojin su guda, wani kuma ya jikkata a harin da Isra'ila ta kai lokacin da suke aiki tare da ƙungiyar agaji ta Red Cross a kudancin ƙasar. Wannan na zuwa ne dai bayan Isra'ilar ta fitar da sabuwar sanarwar gargaɗi ga farar hula kan cewa su tashi daga sama da garuruwa 20 da ƙauyukan da ke kudancin na Labanan. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana.
A wata sanarwa, rundunar sojin ƙasar ta Lebanon ta ce asarar rayukan dakarunta na farko da ta tafka tun bayan da Isra'ila ta fara ayyukan sojinta ta ƙasa a Lebanon ya faru ne a yayin da sojojinta ke gudanar da ayyukan kwashewa da ceton jama'a a ƙauyen Taibe da ke kudancin ƙasar. Rundunar sojin Lebanon ɗin da ta janye daga sansanoni a kan iyaka tun gabanin kutsawar Isra'ila a farkon wannan makon, don kaucewa fadawa ciki tsundum a tsakiyar faɗan da ake gwabzawa tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah. A birnin Beirut, mahukunta sun bayyana cewa mutane tara ne suka rasa rayukansu lokacin harin da Isra'ila ta kai da tsakar dare akan wani dogon gini a birnin. Ginin da yana ɗauke ne da cibiyar kiwon lafiya da ke da alaƙa da ƙungiyar Hezbollah. Matthew Hollingworth shine daraktan shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Lebanon. Yayin da yake magana da BBC daga birnin Beirut, ya bayyana halin da ake ciki a matsayin mai munin gaske.
There's black smoke billowing over the southern suburbs, and we see it.
Ya ce akwai bakin hayaki da ya turnike sararin samaniyar kudancin wajen birnin, kuma mukan ga haka a kowace safiya lokacin da muka fito bakin aiki har ya zuwa faduwar rana. Kuma akwai adadin mutane masu yawa da suka rasa matsugunansu a faɗin birnin. Akwai motoci a ko'ina a wajen birnin. Akwai kuma cunkoson ababen hawa ta ko'ina, mutane na kwance a sararin subhana. A nan ina nufin halin da ake ciki mai matuƙar muni ne.
But it's affecting at least a million at this stage.
Ƙungiyar ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki ta G7 ta ce har yanzu akwai yiwuwar samun hanyar warware matsalolin ta hanyar diflomasiyya, a yayin da ƙasar Qatar ke yin kiran da a yi gagarumin yunkuri na ganin an tsagaita wuta. Yayin da yake magana da BBC, jakadan ƙasar Lebanon a Burtaniya, Rami Mortada, ya zargi Isra'ila da kasancewa mai nuna halin ko in kula.
It's clear that Israel has chosen an escalatory path in a very volatile and dangerous region.
Ya ce alamu sun nuna cewa Isra'ila ta zaɓi hanyar ci gaba da bazuwar faɗan a yanki mai haɗari da yawan tashe-tashen hankula, da hakan ya ƙara buɗe hanyoyi na ruruwar rikicin. Kuma mun bayyana da farko cewa muna neman hanyoyi na diflomasiyya wajen warware matsalar. A bisa hanya muke wajen ƙoƙarin zaman tattaunawar diflomasiyya kan halin da aka shiga, amma masu taurin kai irin na Isra'ila sun zaɓi wata hanya ta daban.
Israel chose a different path.
A halin da ake ciki, Isra'ila ta fitar da wani sabon umarnin ficewa ga mutane a garuruwa fiye da 20 a kudanci da suka hada da birnin Nabatiye mafi girma a yankin, wanda tuni dama ya kusa zama kufai bayan da mutane suka tserewa arewaci.
A gaida Bilkisu Babangida. To idan shirin namu ya nufi Najeriya, hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Neja ta ce da safiyar ranar Alhamis ɗin nan jami'an da ke aikin ceto, wato ceto mutanen da kwale-kwale ya kife da su a ranar Talata, sun ƙara samo gawar mutum biyu. A ranar Talata ne dai kwale-kwalen ya kife a madatsar ruwa ta Jabba a garin wato Bajibo da ke karamar hukuma wato da ke karamar hukumar da yammacin ranar Talata. Ibrahim Audu Husaini shine mai magana da yawun hukumar, ya kuma shaida abokin aiki na Usman Minjibir cewa kawo yanzu an samu gawar mutum 18 tun da suka fara wannan aiki, sannan kuma an ceto wasu mutum 150 da ransu.
A fara samu mutane gawakin ba sai jiya, amma wasu sun cire an same su a rai tun shekaran jiya ɗin nan. Jiya har zuwa ƙarfe 8 na yamma an samu mutane guda 16. Da safen gan kuma da nake magana da kai yanzu aka tura mun hoto, yanzu muka ga mutane da suke wajen suka tabbatar cewa sun samu gawa guda biyu. Kaga ya zama 20 babu biyu. Wanda mu kuma muna aiki ne da gawan da aka gani aka binne, ko wanda aka gani ga mu na mun gani da zahiri, amma cewa wani an gan wani number ko kuwa wani number nan ba gani ko ba, an ba dai an tabbatar cewa an gan gawan mutum ba, kuma ya mutu ruwa ya wuce da shi ba gan gawan shi ba, muna ce ya yi missing muke kiran wannan.
Don baka ƙirga wanda baka gangawan shi ba.
Misali yanzu an ga gawan mutum 18, 20 ba biyu. Nawa ne ba a gani ba kenan?
To ka san abin da yake ciki, number nan ba wanda zai iya gaya maka cewa gashi, amma dai kimani ake ta yi cewa gashi mutane suna suke ciki sun kai guda 200 zuwa 300 da suke cikin jiragen.
An samu gawawwaki 18. Nawa ne aka ceto su da ransu kuma?
Sun kai guda 150.
150. Idan aka haɗa da wannan ana magana kusan 170 kenan. Kamar za a ce fiye da mutum 100 su ne ba a gansu ba kenan yanzu?
To mu ai dai kiyasa aka yi, mu ba za mu iya ce gashi ba tun da ke ba mu a cikin jirgi, kuma duk da suke ciki kimanin masu ma suka yi sun yi kiyasa da cewa gashi gashi jirgi zai yana ɗauka irin mutane kaza.
Yaushe ne ake sa ran kammala wannan aiki?
In Allah ya so ya da kaga wani lokaci sai ga an nemi mutane yau ba gari ba, sai ga wani lokaci kuma can kasa wani su kuma riga riga wuce ruwa riga ya cuce sai kasa, sai a je wani gari da yake kusan meli 10, meli 20 daga can za a je a ganin wani su gawan.
Mun ga mutane a kwale-kwale suna ceto, suna aikin ceton. Kamar kun nemi irin 'yan kwana-kwana haka da sauransu, tawaga mai ƙarfi.
Marine police suna zuwa, akwai marine police suna tare da su, akwai mutanen NIWA suna tare da su, amma wayannan su ne volunteers, sun fi mutanen sanin hanyar a ruwan, suna tare da su, suna taimaka musu.
Kamar kawo yanzu an iya gano menene musabbabin wannan haɗari?
To, number one dare ne, kuma ana tuka jirgi da dare babu sa wuta inda irin wannan kwale-kwale ne. Number two kuma mutane sun yawa, overload.
Akwai maganar cewar akwai tarkace a cikin ruwan haka da ke katse hanya.
Eh, a wannan ba shi ba ne, wannan tarkace da ke magana cewa wannan tree storm ɗin nan kamar su itatuwa ɗin da suke da abun ga wannan ba shi ba ne ya kawo wanga.
Ibrahim Audu Hussaini kenan, mai magana da yawun hukumar ba da agajin gaggawa a jihar Neja a Najeriya. To har yanzu muna Najeriya, amma nan kan batun siyasa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya buƙaci da a yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya garan bawul domin mayar da mulkin ƙasar na karɓa-karɓa tsakanin shiyoyin ƙasar guda shida. Atiku Abubakar, wanda shine ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a bara, ya kuma yi kira da a mayar da shugabancin ƙasar ya zama zango ɗaya na shekara 6 maimakon zango biyu na shekaru huɗu huɗu. Abdulrashid Shehu Uba shine mai magana da yawun Alhaji Atiku Abubakar ɗin, ya kuma shaida min dalilin da ya sa ya aike da wannan buƙata a daidai lokacin da ake muhawara kan sauya kundin tsarin mulkin Najeriya.
Wasiƙa ce da ya tura wa Majalisar Dattijai ta ƙasa, musamman kwamitin da ke kula da gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa, kuma a matsayinsa na ɗan dimokuraɗiyya kuma mai rajin kare ta a koda yaushe, shi ne ya rubuta wannan wasiƙa har zuwa ga ofishin wato mataimakin shugaban majalisar dattijai na Barau Jibrin kenan, kuma wanda sun karɓi wannan wato wasiƙa. A cikin abubuwan da ta kunsa, ƙwarai da gaske abubuwan da ya fi ɗaukan hankali shine batun mulkin karɓa-karɓa a kowane yanki na wannan ƙasa. Kowane shugaba idan ya zama shugaban ƙasa zai yi shekara 6 ne guda ɗaya kacal. Wannan kika duba za ki ga cewa abu ne mai muhimmancin gaske a wannan lokaci. Idan an samu shugabanci a Najeriya, za ki ga cewa ba wuya daga shekara ɗaya biyu an ƙara dawowa batun siyasa, kuma shi shugaban da yake kai baya samun nutsuwar da zai gudanar da wasu daga cikin ayyuka kafin ka ce me ya fara neman ƙara koma takara.
Amma waɗansu za su yi tunanin cewar ko dan saboda jifan ya tashi daga kan shi, in ya faɗa kan wani ma ko oho.
A'a, ba haka ba ne, ai batu ne na ci gaban ƙasa, domin kin ga ai ba shi yake mulki ba yanzu. Kuma ko shi kansa shugaba da yake mulki a yanzu, kin ga yana da irin wannan ra'ayi, kuma bai ɓoye ba, ya bayyana shi. Amma abin da ke tabbatar miki, shi kullum mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar shugaba ne kuma jagora ne da yake kallon duk hanyoyin da za su ƙara ƙarfin dimokuraɗiyyar wannan ƙasa. Idan ba ke tuna ba, kullum yana kiran musamman jam'iyyun Najeriya su narke wuri guda domin tunkara tare da fuskantar ƙalubalen da ke wannan ƙasa. Akwai batun tabbatar da cewa ita hukumar zaɓe ta ƙasa INEC tana tura saƙo na ta hanyar na'ura na sakamakon zaɓe. Wanda kin ga a yanzu har yanzu ana amfani da irin rubutu na hannu kenan kamar yadda yake na manual collation, wanda yake sauya ko kuma yake ba da damar magudin zaɓe. Wannan yana ɗaya daga cikin shi ma abubuwan da wannan wasiƙa ta kunsa.
Wasu za su ce anya kuwa tsarin karɓa-karɓa ɗin nan zai yi tasiri, ganin cewar shekara 6 shugaban ƙasa zai yi, to kuma ko da a sa ya yi ayyukan da ya alkawari ko bai ba, kawai da shekara 6n nan ta zo kawai in ya tafi ya sha kenan.
Abu ne da zai ɗore, saboda kin ga an yi batun kundin tsarin mulki, ba wai abu ne na kamar yadda ake a yanzu.
Ake magana tunda kullum za ki ga cewa ai abin yana haifar da rikici kala-kala tare da rashin wato fahimtar juna a koda yaushe. Yanzu za ki tunawa lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya gama mulki, wato ɓangaren kudu da ɓangaren Yarabawa sun jaje, sun tsaya tsaye cewa su sai an mika musu wannan mulki, wanda kuma gashi hakan aka yi. To idan aka yi wasu sauye-sauye, yana tabbatar miki ba zai kawo matsala ba, shine ma zai tabbatar da maslaha.
Abdulrashid Shehu Uba kenan, mai magana da yawun tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne saura kusan wato da kusan kwata a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, inda gwamnati ta dakatar da haraji na VAT kan man diesel da kuma iskar gas. Amma yanzu bari mu nufi ƙasar Ghana. Ƙungiyoyin matasa a Ghana sun fita wata zanga-zanga ta neman lalle gwamnatin ƙasar ta saki fiye da wasu masu zanga-zanga 50 da wata kotu a ƙasar ta umarci 'yan sandan da su tsare su. Hakan dai ya biyo bayan wata zanga-zanga da aka gudanar kwanaki 3 kan nuna rashin goyon bayan haƙar ma'adinai ta haramtattun hanyoyi makonni 2 da suka gabata, wadda kuma ta kai ga an sami arangama tare da kama mutane kan abin da 'yan sandan ƙasar suka bayyana da haramtaccen taron mutane. Ga fassarar rahoton Thomas Naadi.
Wannan dai shine karo na biyu da ake gudanar da zanga-zangar neman a haramta haƙar ma'adanai a Ghana. A safiyar yau Alhamis, ɗaruruwan matasa ne dai suka gudanar da zanga-zangar a manyan titunan babban birnin ƙasar Accra, suna ta kiraye-kirayen da lalle gwamnatin ƙasar da ta saki 'yan uwansu sama da 50 da yanzu ke tsare a hannun 'yan sanda. Mutane masu yawa a Ghana sun dai Allah wadai da matakin 'yan sanda da kuma hukuncin kotu na ci gaba da tsare matasan har na tsawon mako 2, inda suke cewar hakan wata dabara ce da hukumomin ƙasar ke amfani da shi don sare gwiwar matasan don hana su aiwatar da wata zanga-zanga a nan gaba, gabanin a gudanar da babban zaɓen ƙasar a watan Disamba mai zuwa. Ghana dai ta kasance kan gaba wajen samar da zinari a Afirka, sai dai ƙasar na ci gaba da kokawar ganin ta kawo ƙarshen haƙar ma'adanai ta haramtacciyar hanya, wanda ta ce hakan na gurɓata yanayi da kuma muhalli.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da fassarar rahoton Thomas Naadi. To idan muka koma Najeriya, gwamnatin Najeriya ta kan a wata sanarwa da ma'aikatar kusin wato kuɗin ƙasar ta fitar, yana mai cewa matakin zai taimaka wa ƙasar samun ƙarin zuba hannun jari daga faɗin duniya da kuma samar da isasshen makamashi da hanzarta ƙoƙarin da ƙasar ke yi na sauya wato sauyawa zuwa makamashi mara illa. Sai dai masana tattalin arziki a Najeriya irin su Dr. Murtala Abdullahi Kwara, malami a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina, ya ce wannan mataki ne mai kyau, to amma kuma akwai matakan da ya kamata a bi domin yin hakan. Ga ƙarin bayanin da yawa Aisha Aliyu Ja'far.
In kika kalle shi, dama shi value added tax wani haraji ne wanda ke taimakawa, ko kuma in aka ɗaga shi yana iya ƙara farashi na abubuwa da su mutane ke saya. Sannan kuma in aka rage shi yana iya ƙara dama su waɗanda ke saya, wata kan consumers, ya sa su riƙa samun sauƙi. So kin ga yin haka a ɓangaren wa'annan makamashi da gwamnati ta yi, cewa suna da tsari nan gaba kaɗan suna so su ɗaga VAT ɗin ya kai ko 10% ne ko abin da ya fi haka. Amma yin hakan gaskiya muna kyautata tsammanin an bi shi a yanda ya kamata zai maido shi farashin wa'annan kayayyakin ƙasa, kuma shi watakan final consumer zai samu sauƙi.
Sanarwar ta ce wannan mataki zai rage tsadar rayuwa da kuma samar da isasshen makamashin da kuma taimaka ma ƙasan wajen komawa makamashi mara illa.
Tabbas, idan kika ga su abubuwan da aka ɗauka ɗin aka rage masu, kin ga za su rage sauƙi, tunda kuma su ne zai sa suke samar da muhalli mai kyau in zai comparing ɗinsu da fetur da sauran makamantansu. To kin ga mutane za su so su riƙa a mu'amala da su fiye da yadda suke mu'amala da su fetur da sauran makamantansu wanda suke gurɓata muhalli. So muna kyautata tsammanin wannan ɗin yana iya samar da muhalli mai kyau saɓanin abin da muke amfani da shi. Amma fa sai gwamnati ta tabbatar da cewa eh, wannan ragin da ta yi sauƙin ya je ma shi final consumer, wata kan talaka.
Gwamnati ta ce kuma wannan mataki na ɗage harajin VAT a kan waɗannan abubuwan zai kuma haɓaka zuba hannun jari da ƙasashen duniya a fannin samar da mai da iskar gas. Shin kana ganin hakan zai yiwu?
Zai wahala bai taimaka faɗin in za a yi implementing ɗin shi ta yadda ya kamata a ce an yi implementing ɗin shi. Abin da ke faruwa, kin ga idan aka ɗauke VAT, muna kyautata tsammani watakan yadda ake amfani da abin ya ƙaru. So shi kuma mai zuba jari ai yana ganin inda abubuwan sai da wasu ke tafiya ne. Kin fahimce ni? So in ko har za a riƙa amfani da makamashi fiye da yadda ake amfani da shi, muna kyautata tsammanin a ɓangarora na tattalin arziki za su haɓaka. So in ko akwai a high demand, so kin ga shi mai zuba jari dama abin da yake so ya ga cewa akwai kasuwa kuma demand ɗin yana da yawa wanda zai zo ya sa kuɗin shi ya samu riba. Wanda muke kyautata tsammanin in an yi abin da ya dace za a cimma natijar da ake nema.
Dr. Murtala Abdullahi Kwara kenan, malami a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina. To daga batun wato rage haraji sai kuma batun na duke tsohon ciniki, inda manoma a jihar Taraba da ke arewacin Najeriya suka ce duk da cewa sun fuskanci ibtila'in fari da kuma jinkirin ruwan sama, amma suna gode wa Allah da damar da suka samu ta yin noma a bana. Manoman dai sun ce a irin wannan lokaci a bara masu garkuwa da mutane sun addabe su, wanda hakan ya hana su samun damar gudanar da aikinsu na noma. Buhari Muhammad Fage ya kai ziyarar aiki jihar, ya kuma tattauna da wasu manoma kan wannan batu, ga kuma yadda tattaunawar tasu ta kasance.
To a nan ina tare da wasu manoma a ƙaramar hukumar Ardo Kola a kuma garin.
Na Rabiu Musa Buhari Aƙida.
Sunana Kabiru Muhammad, garin Audunja.
Sunana Auwal Isa, Audunja.
Rabi'u, bara in fara da kai, an ce shekarar da ta wuce ba a samu noma ba kamar wannan shekarar. Me ya kawo haka?
Tabbas wancan shekaran ba a samu an yi noma ba saboda rashin tsaro. In ban manta ba, shekara kamar yanzu haka akwai wani guri ana ce masa Kwando, akwai wani ƙaninmu da aka buɗe masa wuta ma aka kashe shi saboda harkan tsaro. Wasu sun yi noman sun bar shi saboda babu yadda za su yi su je su gyara. Dalili kuma shine babu tsaro, gonan ma kana tsoron zuwa, in za ka je ka nemi jami'an tsaro irin masu 'yan banga da sauransu. So amma yanzu an samu wannan sauƙin gaskiya.
A baya kai ya harkar noma take a wajenka, ya kuma kuka fuskanci ta a bana?
Gaskiya akwai bambanci sosai tsakanin noman baya da na bana. Sakamakon wancan shekaran akwai rashin tsaro, bana kuma sai Allah ya jarabce mu da rashin ruwa. Rashin ruwan nan shine babban matsalar mu a wannan shekaran. Babu abun da za mu ce sai dai Allah ya kawo mana ɗauki.
Awal, idan kamar aka kwatanta da shekarar da ta wuce da wannan, da yawa ba su samu sun je gona ba saboda matsalar tsaro. Ya kake ji a yau da kamar tsaro ya samu har kuke iya zuwa gona?
Gaskiya sai dai godiyan Ubangiji. A wannan karon da muka gabata ana samu a je gona, amma sakamakon abun da ya faru yanzu, rashin ruwa da muka samu shi ya kawo mana rashin samun amfani kamar yadda muke samu a kowane shekara.
Idan na dawo wajenka Rabi'u, waɗanne hanyoyi kake gani kamar suka samu muku da wannan tsaro?
Hanyoyin da muka fara samun sauƙi shine na farko haɗin kai mu talakawa. Mun yadda mun amince gurbin cikinmu za mu fitar da shi. Sannan idan suka shigo mu za mu fita da kanmu, babu sauraron gwamnati ko wani abu. Wa ila yau da ita gwamnatin ta ga lalle mu ɗin ma muna bi wa kanmu haƙƙi, dan an taɓa ɗaukan abokina, aka ɗauke shi, mun fita a Audun garinmu, mun fita mu 100 duka muka fita muka tafi daji, mun kwana ma a can. So ire-iren irin wannan sun san kuna fita ba su zo ba. To da haka dai gwamnatin ta ga kuna yi wa kanku, so ita ne ta ɗauki mataki. Matakin shine irin su ɓangaren su Babangida Komanda da sauransu.
Kamar me da me gwamnati ta samar har aka zo ga wa'innan?
Abun da gwamnati ta yi shine da ta dubi ƙoƙarin da muke yi mu, ta samar mana jami'an tsaro kamar 'yan banga irin su Babangida Komanda kenan.
To wane irin aiki suke?
Aikin da suke kawai tsaro suke. Ma.
Rabi'u, a ƙarshe wane kira za ku yi ga gwamnati wajen tabbatar da an ƙara samun tsaro mai inganci?
Kiran da zan yi dai na farko dai za mu iya cewa mun gode mata bisa ƙoƙarin da ta yi, amma da sake ƙoƙari saboda ta sa idanu wajen idan an kama mai laifi, ta sa idanu yadda hukunta shi daidai da laifin da ya yi, kar a bari wasu suna mai da su kaman irin ka zo a kawo a sake ba da kuɗi a sake. Amma tun da dai shi wannan gwamnan ɗin tsohon soja ne, ya san yadda zai warware duk wani.
Ya san kan aiki dai ko?
Ya san, to ya san kan aiki. Duk.
Duk abun da matsaloli da yake gani, ya san yadda zai warware su. Dan da ba dan shi ɗin ma tsohon soja ba ne fa, Taraba za ta fi ƙarfinsa.
A gaida Buhari Muhammad Fage da tawagarsa ta manoma. To kafin mu ci gaba, ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya a wannan makon ne ƙasar ta cika shekara 64 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. 'Yan ƙasar da dama sun yi ta muhawara akan ci gaba ko akasinsa da aka samu cikin waɗannan shekaru, da ma irin rawar da shugabannin baya suka taka wajen ɗora ƙasar akan gwadaben da ya dace.
Sardauna, Malam Aminu Kano, su Akintola da sauransu waɗanda suka yi ma Najeriya fafatukan yaƙin neman independence, mutane ne watan sahihai, tsayayyu, waɗanda ba su da wani abu da yake cikin ransu kamar su raya ƙasarsu.
Maimakon kishin ƙasa Najeriya da haɗin kanta da ci gabanta, mutane sun komo kowa shi kaɗai kai ne.
To kowane irin ci gaba aka samu a tsawon waɗannan shekaru? Shin komi na tafiya yadda ya kamata? Me ya kamata a gyara? Wasu daga cikin batutuwan da muke fatan dubawa kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To a gobe Juma'a daidai za mu kawo muku wannan shiri, da fatan za ku aiko mana da ra'ayoyinku kamar yadda kuka saba ta shafukanmu na sada zumunta da muhawara, wato BBC Hausa Facebook da Instagram da kuma X. To idan muka je ƙasar Rwanda kuwa, za a fara gwajin allurar rigakafin cutar Marburg a daidai lokacin da aka samu mutum guda da ya kamu da wannan cutar. Ministan lafiyar Rwanda ya ce sun ɗauki matakin ne domin kaucewa yaduwar cutar mai haɗarin gaske. Babu dai sahihiyar allurar rigakafin cutar ta Marburg wadda aka amince a yi amfani da ita, sai dai kuma akwai rigakafi da dama da aka samar da ake fatan za su yi tasiri kan wannan cutar. Ga ƙarin bayani cikin rahoton Bilkisu Babangida.
Sanarwar ta samar da wata dama ta gudanar da gwaje-gwajen da a baya kwamitin lura da bin tsarin dokoki na Ƙungiyar Lafiya ta Duniya WHO ya amince da su. Mutane 11 ne suka mutu, kana an ba da rahoton mutane shidan da suka kamu. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar Rwanda ta ce yunkurin shawo kan barkewar cutar ya fara nuna alamun kaiwa ga nasara. Ƙasashe makwabta da a baya suka ba da rahoton yaduwar cutar zazzaɓin ta Marburg mai haifar da zubar jini sun ɗaura ɗamarar shirin ko ta kwana, kuma sun tsaurara matakan sa ido akan iyakoki. Ƙungiyar Haɗin Kan Afirka AU da Ƙungiyar Lafiya ta Duniya WHO sun aike da likitoci don tallafawa ayyukan daƙile yaduwar cutar a ƙasar.
A gaida Bilkisu Babangida. Hukumar leƙen asiri ta Amurka wato CIA ta ƙaddamar da sabon shiri na ɗaukar masu kwarmata bayanai aiki a China da Iran da kuma Koriya ta Arewa. Ga fassarar rahoton Celia Hatton.
Hukumar ta CIA ta wallafa a shafukanta na sada zumunta cikin reshen Mandarin da Farsi da Koriya, inda ta faɗakar da waɗanda suke da sha'awar yin aikin kan hanyoyin da za su iya tuntuɓar ta. A cewar hukumar, ƙofa a buɗe take ga wanda yake son aiki da ita, inda sanarwar aikin ta buƙaci waɗanda suke sha'awar yi da su tuntuɓe su ta shafukansu na intanet ta hanyoyin sirri da ake yawan amfani da su wajen shiga ɓoyayyen shafin nasu. Wannan sabon yunƙurin ya zo ne cikin wani shiri na aiki da 'yan Rasha yayin da ƙasar tasu ke tsaka da mamayar Ukraine, wanda CIA ta ce an ci nasarar hakan. Ƙasar China ta nuna rashin jin daɗinta game da shirin, inda mai magana da yawun ofishin jakadancin China da ke Washington, Liao Pengyu, ya zargi Amurka da yaɗa bayanai marasa tushe akan China.
A gaida Aisha Idris da fassarar rahoton Celia Hatton.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To.
Idan kuka je shafinmu na intanet ma yanzu haka bbchausa.com, babban labarinmu da ke shafin kai tsaye na cewa Atiku ya buƙaci a mayar da mulkin Najeriya na karɓa-karɓa. Akwai ƙarin bayani akan abin da ya sa muka kori Seaman Abbas daga aiki, in ji rundunar sojin Najeriya. To, baki ɗaya ƙarshen shirin kenan wanda Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa shi, Fatau Muhammad ya sada ni da ku. A gaida sauran abokanan aiki. Ni Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake cewa mu na lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.